Assalamu alaikum, barkanmu dai da warhaka. To, kamar yadda kuka sani, kwanan baya na ɗan nuna muku noni. Na nuna muku shi a kwalabe, a sarrafe, na kuma nuna muku lokacin da nake sorting fruit ɗin shi. To, yau ina son in nuna muku ainihin bishiyar noni kenan. Wannan shine bishiyar noni da kuma 'ya'yan noni ɗin a kai. Kun gan su kamar haka. Ga 'ya'yan. Ga su nan 'ya'yan idan suna ɗanye kenan. Wannan kuma da kuke gani yellow yellow haka duk sun nuna. Wa'annan duk sun nuna kenan. To, wannan shine noni. Za ku ga ina damuwa da wannan iccen noni. Wannan nonin da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci. Yana da muhimmanci sosai. Magani ne ba ɗan ƙarami ba. Kusan in ce muku magani ne na komai ma, amma ban da ƙoda. Mai matsalan ƙoda ne dai aka ce kada ya sha noni. Amma sauran matsaloli manya da ƙanana, hawan jini, siga, kai gashi nan dai ciwar wuta kala kala da kuka sani. Kusan in ce kamar yadda zogale take aka ce tana maganin ciwar wata 300 haka, to haka noni yake. Ciwon gaɓɓai, in kana jin ciwon jiki, ciwon jijiyoyi, ciwon gaɓɓai, duk wannan noni tana magancewa. Ciwon su arthritis ɗin nan wanda ke kama gwiwa, noni duk yana maganin shi. Kana masu fama da ciwon gwiwa, irin tsofaffinmu da ke ciwon gwiwa, da ka ga da an ba su noni sun sha, wallahi farkon sha zaka ji an ce an nemi ciwo an rasa. To, shi yasa kuka ga ina ba noni muhimmanci sosai saboda girman shi. Yana da magani sosai wannan icen, ba icen wasa bane. Ku biyo mu, zan zo in yi muku video in nuna muku yadda ake sarrafa shi, a yi juicing ɗin shi da yadda da quantity ɗin da ya kamata a sha ma kowane ciwo insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum.